Allah ya dare gari ya waye. Bari leƙa in gani ƙofar tawa. Yawwa, Allah ya taimake ni da na gama shara da sassafen nan na rufo ƙofa ta. Na rufo gate ɗina na huta. Haba, wani irin abu ne wannan? A dame ka. Samun gishiri, samun manja, samun yaji. Haba, ainihin yau zan huta raina. Abinda ma zan yi zuwa zan yi tunda babu NEPA nan, zan zo in tada janareto na, in kunna kayan kallo, in yi girke-girke na cin koshi. Haba. Ku da kuke da mazaje, wani irin makwantaka ne wannan? Kowace gari ya waye mijinta zai bata kuɗin cefane. Sai ta je ta yi zubin adashi, ba za ta siyo abin da ya kamata ba, ni a zo a dame ni. In ba na aron tukunya, ba na aron risho, san mun gawayi, san mun miya, san mun kaza, duk a dame ni. Wani irin rayuwa ne wannan? Ni ma daga yanzu na daina, ni duk ni ma na gane, na daina. Ina yau kuma ko ba komai yau zan huta raina. Ina cikin gida nan gate ɗin nan ba zan buɗe shi ba kwata-kwata yau. Sai bayan magariba zan buɗe gate ɗin nan. Kuma daga yanzu na daina son wa kowace makociya abu. Ku je kasuwa ku siya. Kun mai da ni, me kuka mai da ni ne ma? Haba, na gaji. Ah, wani irin rayuwa ne wannan? Ni ma na koyi wannan dabarar taku da wayen naku. Kuna ku ɓoye kuɗi, kuna zubin adashi, kuna biya bukatun ku, ni kuma ku zo duk a zo duk a karɓe mun komai kuɗin cefa da ba kwa tausaya mun ma ni da mijina ya mutu. Dai kamata a taimakawa. A yaɗi ni ma na gane yanzu na daina son wa kowace mace a unguwar nan abu.